Ku faɗi duk abin da kuke so na gaskiya. Kun ga yanzu maganar nan ba za ta yi wa jahilai daɗi ba. To matan nan ta fa nuna, ai kun ji ta faɗa, kun ji ai ko za ta yaƙi musulunci. Ni ba ni zan yaƙi musulunci, manzo ice mana musuluncin zai ƙare, zai tafi babu. Musulunci, duk musulmi wanda ya karatu ya ilimin addini ya san za a nemi musulunci wata ran babu, mutum ɗaya ba za ka samu musulmi ba, babu. Makka da Madina ba mai zuwa, zai zama gurin taron shara, gurin kyanwoyi, gurin ɓeraye, gurin karnuka. Wannan shine gaskiyar abin. Amma ba kwa so ku Hausawa ku sani musulunci, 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 musulunci. Kun bar asalinku, kun bar tarihinku, kun bar ƙabilarku, wanda kuma Allah a Alƙur'ani mai tsarki da itashi sai da ikamba ma ƙabila fiye da addini. Allah ya darajanta, Allah ya ɗaga darajar ƙabila fiye da addini. Amma ku Hausawa, Fulani sun jirkitar da ƙwaƙwalanku. Ai kakanninku ba haka suka yi musulunci ba. Hausawa ai ba haka suka yi musulunci ba. Kafin zuwan Fulani, musulmi Hausawa suna addinin musulunci mai kyau wanda Allah ya ce a yi. Zuwan Fulani shekara 200 kuka zamanto ku ba anna ba, ku ba musulmi ba, kuka zama dabbobi a ƙarƙashin takalmin Fulani. Yau gashi Allah ya juya muku baya, Fulani suna kashe ku, suna muku faɗe a masallaci, suna yanka ku, suna gasa naman ku su ci. Ai alƙawari ne na Allah. Tunda kuka bar Allah, Allah sai ya bar ku. Ku da kuke da asali wanda ifi na Qurayshawa kyau, kuke da tushe wanda ifi na Qurayshawa kyau. Ku faɗa min ba Qurayshan da ije shigar musulunci a wata ƙasa ba tare da hayaniya ba. Su ba Qurayshawa ba su damu da musulunci ba. Hausawa har mutuwar manzo, Quraysha su ne minority a musulunci. Ku kula, dangin manzo Allah mutum nawa ne suka shiga musulunci har manzo i mutu? Ba su fa ƙirga su da 'yan yatsun hannu ba. Ba su shiga musulunci ba, amma manzo yana zumunci da su, duk abin da za a yi da shi da shi za a yi. Manzo bai taɓa ƙin 'yan uwansa ba akan ba musulmi ba ne. An ɗauko wani hadisi na ƙarya an faɗa muku, an ce wai manzon Allah ya ce umirta an uqatil nas hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. To inda kuna da hankali da kun yi ilimi, sai ku koma cikin gidan manzo din. Me isa bai kashe ƴan uwansa ba? Ko ku sai bare aka ce ya kashe? Naga ƴan uwansa dukkan su yawancin su kashi 95 cikin 100 duk ba wanda ya shiga musulunci lokacin da ya mutu. In kun karanci tarihin musulunci za ku san wannan gaskiyar. Kashi 95 cikin 100 na dangin manzon Allah dukkan su ba su shiga musulunci ba. Ba wanda ya shiga musulunci. Kuma kai wanda suka shiga musuluncin ma ba su shiga dan suna son musuluncin ba, sun shiga dan musuluncin ya yi ƙarfi, dan su shugabanci, su mulki, domin dama ai tun farko su Qurayshawa su suke mulki da Ka'aba. Ai su sun fi kowa ƙarfi a Qurayshawan, sun fi kowa kuɗi, sun fi kowa haɗin kai, ƙabila ce mai yawan gaske. Sai suka mamaye gaba ɗaya Laraba suke iko da su, ba mai faɗa a ji sai su. To da musuluncin ma izo, he suka yi sa'a, he ɗansu ne fito, shine annabin Allah. Nan ma he suka mamaye, amma ba dan suna son addinin ba, a'a, dan su yi mulki. Kuma he manzon Allah ya ƙara ƙarfafa su, ya ce almulk lil Quraish. Da Allah Hausawa ku nemi ilimi. Sai manzo Allah ya tabbatar musu ice almulku lil Quraish, yani ba wanda zai mulki a addinin musulunci sai Quraishawa, wanda kuma su ne minority, kuma su za su yi mulki. Can you imagine? Kabilanci ne tantagaryarsa, amma yau ku kun watsar da kabilar ku, kun rungumi Fulani. A musulunci, addinin musulunci ya hana kabilanci a gidan ubanwa. A ina aka samu musulunci ya hana kabilanci? Musulunci shi tabbatar ya assasa kabilanci. Tunda manzo ya ce almulku lil Quraish, a lokacin da akwai Abu Umayya, akwai Larabawa manya-manya masu yawa. Manzon Allah ya ce a'a, ba wanda zai mulki sai Quraishawa. Kuma Quraishawa nan an san su da cin zali, ɗan fashi da makami ne kafin musulunci izo. He da manzo izo suka yaƙe shi, kai sun yi ma niyya za su kashe Quraish ɗin, za su kashe manzon Allah. Larabawa sun taru sun ce sun kashe manzon Allah. Dan tsabar zaluncin Quraish da ta'addancin Quraish, sai suka yanke hakunci akan manzo ya zo ya hana su ta'addanci, ya hana su zalunci, sai suka ce za su kashe shi.
قريش قررت بجد ما فيه تقتل محمد يعني اقتل محمد. الخبر
Quraish sun yanke hakunci sai sun kashe manzon Allah, sai sun kashe manzon Allah.
تسرب.
وطلع الخبر لأبي طالب. طبعا لابد أنكم تشوفون شيء معين.
Lokacin da Qurayshawa da manzo izo ya hana su wannan zaluncin da ta'addancin da suke, suka shirya za su kashe shi, sai labari isa mu Abu Talib.
أبو طالب جالس يناظر الآن كل يوم يجتمعون في دار الندوة، وش عندهم؟ هو أحد أعضائها. تخيل أنك عضو في لجنة ولا تدعى.
Abu Talib sai ya ga akwai majalis ana ce naduwa, yani gurin zama ne, kamar a ce zaure da Hausa. Wannan zauren manya-manyan mutane suna zama a ciki ana shawarwari abin da ya shafi ƙabila ta Quraysh. Amma ana taro ba a kiran Abu Talib. Da Abu Talib da mahaifin manzon Allah uwa ɗaya uba ɗaya ne, da Abdullah da Abu Talib uwa ɗaya uba ɗaya suke. Manzon Allah ɗan gidan Abdullah ne, Abu Talib kuma ɗan uwan Abdullah ne.
ويدري انهم يجتمعون، لكن وش عندهم؟ بدأ أبو طالب يشك، يعني فيه ريبة في هذه الاجتماعات، اجتماعات مكثفة مغلقة، اجتماعات سرية ولا يدعى إليها، وش فيه؟
Abu Talib sai i zargi, ya ce ana ta kiran mutane ana zama a wannan zaure, a rufe wannan zaure ana tattaunawa ana ta yi ɗaya bayan ɗaya ɗaya bayan ɗaya. Ya ce me ike faruwa, me isa shi ba a kiransa?
لازم أفهم وأعرف ما الذي يحصل. وصلت الأخبار أن قريش تعد لقتل محمد صلى
Sai ice Abu Talib, sai na san me isa Ƙuraishawa suke wannan zaman ba sa kira na. Sai labari isa mu Abu Talib, Ƙuraishawa sun ɗauki shirin kashe manzan Allah. Na faɗa muku ‘'yan ta'adda ne. Ha!
الله عليه وسلم. الحين أبو طالب بدأ يراجع الماضي. أبو طالب عند كلمته، ترى بعض الرجال ثرثار ولا يعد ولا يفي بما وعد. أبو طالب قال كلمة، هو مو مسلم صحيح، لكن الكلمة التي قالها التزم بها. أبو طالب قال عندي.
Ta Abu Talib ya ce ba musulmi ba ne, amma in ya faɗi magana maganarsa tana nan a inda take. In kana neman masu ƙabilanci a duniya ka samu Ƙuraishawa sai ka shafa fatiya ka tashi. Amma yau an ce muku kar a yi ƙabilanci. Tsaya ku ji.
وش قال لي محمد؟ امضي يا ابن أخي، لأقفن معك ولا أحوطنك بالرعاية والحماية حتى ألقى الله. أبو طالب تذكر هالمقولة.
Abu Talib sai ituno mai isa ba a kiransa a wancan zaure da ake taro. Abu Talib ya taɓa wata magana. Ya ce, imdi ya Muhammad, yani ka je manzan Allah kai abin da za ka yi, zan baka kariya in dai ina nan a raye. Wannan babban kafirin Quraysh ne. Kaji inda ake ƙabilanci tantagarya, yara ku yi ƙabilanci.
ويعرف أن الكلام هو قول وفعل. أبو طالب هنا قال يا محمد لا تخف. وجام أبو طالب جمع شباب
Da kyau. Da Abu Talib ya ji wannan labari za a kashe ɗan ɗan uwansa. Ya riga kuma ya mar alƙawarin cewar ya Muhammad ka je kai abin da za ka yi, I take you back. Zan dafa maka, zan baka kariya in dai ina raye. To da iji labarin wannan sai ije itara gaggagaggan kafiran Bani Hashim. Wa za su bai kariya? Yara ku so ƴan uwanku Kiristoci, ku so ƴan uwanku Anna, ga manzan Allah tsaya ku ji abin da ya faru da shi da ƴan uwansa kafiran Quraysh. Ku dakata ku ji.
بني هاشم، كل شباب بني هاشم جمعهم أبو طالب، وأعطى كل واحد منهم حديدة قوية. ليش ما أعطاه سيف؟ الحين بيجي الكلام.
Da kyau. Abu Talib ya tara gaggagaggan zaratan Bani Hashim, kuma dukkansu kafirai ne, ba musulmi ko ɗaya a ciki, ba wanda iya da manzo a matsayin annabi, amma jininsu ne za a je a yaƙi su kare annabin Allah, kuma su kafirai ne. Amma yau in na ce Hausawa musulminmu da kiristocinmu da 'yan gargajiyanmu dole mu zo mu dunkule mu zama tsintsiya maɗauri ɗaya, sai a ce zan ruguje musulunci. To ga wanda ika musuluncin kafirai 'yan uwansa ne, za ku ji abin da za su yi mar. Kai Fulani.
وقال له خذ الحديدة هذه، الآن جالس يخطط خطة، تمسك هذه الحديدة معك وتخفيها تحت عباءتك، وبكرة تقابل أنا وياكم عند الكعبة.
Abu Talib itara zaratan Bani Hashim ya ɗauki ƙarafa manya-manya ya basu, ya ce ku ɓoye a cikin abayoyinku, mu haɗu da ni da ku a Ka'aba, domin a wannan lokacin ai a Ka'abar nan ake shan giyar, nan ake bautar gumakan, ai a lokacin gumakan suna nan, nan ake bautar gumakar. Waccan khema da na faɗa muku ana zina a nan ɗin ne a gefen, har yanzu ana zinar, kuma annabin yana nan. ‘Yan uwana Hausawa musulmi, Manzon Allah ya shekaru aru aru, shekaru 10 mata suna tawafi tsirara kafin izo ya hana su. A Fulani sai dai ku yi haƙuri da ni, abu ne na ilimi, in za ku fito ku ƙaryata ni ku fito a ilmance, kar ku fito da shashanci.
أنت يا فلان تقف خلف أبو سفيان، تقعد وراه، وأنت خلف أبو لهب، وأنت خلف مطعم بن عدي.
Da kyau. Abu Talib ice da wannan zaratan na Bani Hashim, ‘yan uwan manzon Allah, da ibasu waɗannan ƙarafuna, ya ce in ka je Ka'aba an zo, kai ka tsaya a bayan Abu Sufyan, kai ka tsaya a bayan Abu Lahab, kai ka tsaya a ba ya'ani gaggagaggan kafiran Quraysh din dangin manzon Allah da suke so su kashe shi akan ya zo zai hana ta'addanci. A duk wanda ya zo zai hana ta'addanci sai an kashe shi. Ba ku ga Fulani ma suna kashewa ‘yan uwansu ba? Albani Zaria ai sun kashe shi akan ya faɗar gaskiya ne ai. Duk ‘yan ta'adda haka suke. Ya ce idan muka je Ka'aba to za ku ji mai ice.
وأنت خلف ربيعة، وأنت خلف الوليد، وكل واحد منكم يضع الحديدة تحت عباءته. إذا أشرت لكم بعد أن ألقي خطبتي عليهم طلعوا حدايدكم واتركوا الباقي علي.
Da kyau. Da ibasu waɗannan ƙarafuna ya ce ku ɓoye a cikin abayarku. Idan na je ni Ka'aba, domin kan Ka'aba suke hawa, ya ce in na je kan Ka'aba na gama maganganun da zan yi, ku sauke abayoyinku kowa ga wannan ƙarafuna a ci gaba da gashi. Kan ji inda ake ƙabilanci. Yau an ce Bahaushe kar iso ɗan uwansa, musulmi ɗan uwan musulmi, musulmi ba ɗan uwan musulmi ba ne. Musulunci bai koyar da mu ba. Gashi manzon Allah da ika musulunci, kafirai ƴan uwansa ne za su bashi kariya. Ƙarya ta ƙare. Yara ku nemi ilimi kawai in kuna so ku ci uban Fulani da hujja da dalili.
الآن أبو طالب أعد الشباب ورتبهم، اجتمعوا بالفعل عند الكعبة وسادة قريش جالسين. طبعا هو أعطاهم حديد، هو لا يريد حرب لأن السيف علامة حرب، علامة قتال، هو يريد التهديد والتحذير.
Da kyau. Abu Talib bai baiwa zaratan Bani Hashim takobi ba, domin takobi alamar yaƙi ce. Da i ba su wannan manya-manyan makamai ƙarafa, ya ba su ne don i musu wonin. Wonin gargaɗi. Zai musu gargaɗi. In kuka ce za ku taɓa manzan Allah, ga fa abin ba ma su ba sa ce manzan Allah, Muhammad suke ce mishi. In kuka taɓa Muhammad, ga fa abin da zai faru. Waɗannan fazaratan duk dangin Muhammad ne. In kuna takama da kafirci, su ma kafirai ne. Za a gwabza kenan tsakanin kafirai da kafirai don a kare annabin Allah. Me isa ba a karantar da ku a masallaci waɗannan maganganun? Me isa ba a karantar da ku? Ba a so ku gane, ku san tarihin musulunci da tarihin da manzon Allah ya zauna da ƴan uwansa kafirai. Irin ƙauna da zumunci da soyayya da suka yi da shi. Ba a so ku sani dan kar ku so ƴan uwanku. A addini ma an raba ku, wancan Tijjaniya, wancan Kadiriya, wancan Izala, wancan Shi'a, wancan Fitiyanu, wancan Kalakato, wancan Boko Haram, wancan Tatsine, wancan Qur'ani, duk an raba ku. Inda gashi wanda ika addinin gundarin addinin kafiran Quraysh ƴan uwansa sun zo za su ba shi kariya, inda waɗancan suka ce za su kashe shi, danginsa na jini kuma ba su yadda ba. Ai waɗanda za su kashe shi, waɗanda suke wancan su tsara mutane su karɓa dukiyarsu ne. Manzon Allah ya hana wannan abin ya yi musu ciwo, shi suke so su kashe shi su ci gaba da wannan ta'addancin da sata. Ƴan ta'adda mutsiyata. Ko yasa ku ya ce ku jinin manzon Allah ne? To ba ku ba jinin manzon Allah ba ne, manzon Allah mai adalci ne.
انتبهوا، محمد اليوم خط أحمر صلى الله عليه وسلم، خط أحمر، لا يمكن أن نترككم تفعلون ما تريدون. الرسول الآن إلى اللحظة ما بعد درى أن قريش جالسة تخطط على قتله.
To kun ji ɗan gata, ɗan yara ku yi zumunci kun ji. A lokacin da ake shirin za a kashe manzo, shi bai ma sani ba, yana nan yana yawo yawon su. To me idame shi? Su ne majority. Wa isa ya taɓa shi? Shi annabin Allah ne, ya kawo doka ya hana Quraysh, amma danginsa kafiran sun ce ahir aka taɓa su, dan jininsu ne, jini ƙabilanci suka yi wa, ba addini ba. Abu Talib ice, na ji labari Qurayshawa kuna so ku kashe manzan Allah. Shi a wannan lokacin manzo bai sani ba ma, yana yawansa. Sai Abu Talib ice da manzan Allah, ta'al ya Muhammad, ya ce zo nan Muhammad, Quraysh ta shirya za ta kashe ka, amma ka je kai abin da ka ga dama. Ka je kai abin da ka ga dama, in dai ina nan da raina zan baka kariya. Yana cikin gaggagaggan kafiran Quraysh.
Wa za ku yaudara? Mu waye a cikin Hausa suka ce za su kashe manzan Allah? Babu. In kana son masoyin manzan Allah, mu ne Hausawa a duk duniya nan ba da ake son manzan Allah kamar mu. Amma ga danginsa sun ce za su kashe shi akan 'yan ta'adda ne, kuma ba tarihin ya fi na Qurayshawan kyau ba? Shi ne, ci gaba shehin malami.
ولم يعرف أنهم يريدون الفعل به ما يفعلون به ما يفعلون. يمشي الرسول فيمر أبو طالب قال تعال يا محمد يا ابن أخي، وأخذ بيده قال قريش تخطط على قتلك، وأمسك به وراح يمشي حتى صعد النبي صلى الله عليه وسلم عند الكعبة.
Da kyau. Sai Abu Talib ya ce da manzan Allah, ta'ala ya Muhammad, Quraysh takhattat qatlak. Sai ya riƙe hannun manzan Allah ya hau da shi kan Ka'aba. Matashi ne fa a lokacin. Matashi ne, shi kuma tsoho ne Abu Talib ɗin a wannan lokacin. Ya kama hannun annabin Allah yana matsayin kafiri mai bautar gumaka, ya hau da shi kan Ka'aba dan ɗan uwansa ne na jini zai bashi kariya. Me ya faru shehin malami? Ba mu labari in musu fashin baki da Hausa.
وناظر قريش وقال لهم كلمته المشهورة أبو طالب، ثم وقف طبعا وضع كل واحد خلفه واحد مثل ما وزعهم أبو طالب، وقال يا معشر قريش أتدرون ما هممت به؟ أنتم الآن.
Da kyau. Abu Talib da ya hau kan Ka'aba ya riƙe manzan Allah ya hau da shi kan Ka'aba ya tsaya. Ga kuma zaratan Bani Hashim kowa ya jefar da abaya, ga ƙarafuna nan na wonin ya fito. Sai ice da Quraish, ya ma'asharal Quraish, hattadru ma ahmamt? Ya ce ku ‘'yan Quraishawa kun san me na zo da shi? Ga kuma manzo a hannunsa, kuma shi kafiri ne, ga kuma gaggagaggan kafirai na Bani Hashim da ƙarafuna za su bai annabin Allah kariya. A ina kuka samo musulmi ɗan uwan musulmi ne? A'a, ɗan uwanka na jini, ɗan ƙabilarka shine ɗan uwanka. Duk musulmin duk duniyar nan ba ƴan uwana bane, Hausa ne ƴan uwana. Manzo haka yi, yasa na ce muku ni ina nan a ƙarƙashin manzo sallallahu alaihi wasallama. Ci gaba shehin malami.
تدرون بماذا هممت؟ قالوا وبماذا هممت؟ عندنا أبو طالب واقف على الكعبة قال يا شباب بني هاشم، فكل واحد خلع عباءته وطلع الحديدة.
Ya Allah, dole mu Hausa mu koyi wannan. Da ice musu ya ma'asharar Quraish, kun san da abin da nazo? Suka ce da me ka zo? Sai i kalli waɗancan matasan. Dama ya ce idan muka je in na kalle ku kowa i jefar da abaya. Da ya kalle su sai suka jefar da abaya, ga kuma manzo a hannunsa. Qurayshawa kowa sai ido ya zilli zilli. Tsaya mu zo mu ji me ya faru.
التفت أبو سفيان اللي وراه حديد أكبر منه، التفت أبو لهب، أبو جهل، فنظروا قال لقد هممت.
Da kyau. Da wa'annan gagga-gagga Abu Sufyan, Abu Jahal da Abu Lahab su ne manya-manya wanda suke so su kashe shi, kuma ƴan uwansa ne. Qurayshawa ne. Da Abu Sufyan da iwaiwaya ba ya ga wani zarata da ƙarafuna a hannunsu. Abu Lahab da iwaiwaya ba ya ga zarata da ƙarafuna a hannunsu. Haka Abu Jahal, haka Abu Sufyan, gagga-gaggan kafiran Quraysh suka yi tsuru-tsuru. To za mu ji mai wannan babban kafirin na Quraysh wanda yake kishin ɗan uwansa ko ɗan ɗan uwansa ya ba mu labari. Shehin malami, ci gaba.
أنكم إذا أردتم وبلغني أنكم تريدون قتل محمد، والله لو قتل محمد لنتفانى جميعا، إن وياكم بني هاشم وأنتم يا قريش.
Da kyau. Sai Abu Talib ya ce, wallah, wallah ɗin nan ku ji ta, ita ce wannan la ɗin babban gunki, ya rantse da babban gunkin nan la. Ya ce wallah, ya rantse da gunkin da ike bautawa kenan. Ya ce idan ɗaya daga cikinku ya ce zai taɓa Muhammad ba ma i kashe shi ba, gaba ɗayan Quraysh za ta zama babu ita, na tafana jami'an. Da larabci in balarabe ya ce sai na tafana jami'an, ya'an gaba ɗaya a goge tarihin babu, da mu Bani Hashim da ku Qurayshawa. Ka ji abin da babban kafirin Quraysh Abu Talib ya faɗa. Ya rantse da Babban gunkin da ike bauta, ya ce wallah lau ahad fakkar bi qatl Muhammad sai na tafana jami'an, za mu mutu gaba ɗaya da ku Quraisha da mu Bani Hashim. Shehu Malami, ƙara min haske in ba su labari.
والله لن يبقى أحد لو مسستم محمدا بسوء. ثم نزل وانسحب.
Da kyau. Abu Talib ya ce, wallah, ka gaɗin rantsewa kina da wancan gunki da ike bautawa. Yau in ka ce wallah, ka yi rantsuwa irin ta Abu Talib ɗan uwana. In ka ce talla, ka yi rantsuwa irin ta Abu Talib. In kuma ka ce billahi lazi la ilaha illa huwa, nan ma ka yi rantsuwar kafiran Quraish. Da haka ku rantse yara da ubangijin gizagizai, yattin ƙyaci. Aiki yana kyau. Matsala ta da ku Fulani, in na saki ba mai irin wannan sai ku ji kun yi shiru. Sai ku turo su yara, ai kafira ce mun, ai an yanki wata magana a dora a ce kun ji tana yakar musulunci. A'a, ku sa odiyon gaba ɗaya. Wanda zai ji wannan magana an yanyanki maganganu, ku dawo Jaruma Hausa TV 24 ko 24, ku dawo Alin Baji Tami, Facebook, TikTok, YouTube, sai ku amfana da odiyon gaba ɗaya akan kariyar da kafiran Quraysh suka baiwa manzo sallallahu alaihi wasallama. Allah sarki, Hausa abin tausayi. An ruguza ku, an rusa ku, an hana ku sa sunan kabilar ku, an hana ku kishin kabilar ku da sunan addini, wanda kuma wanda i kawo addinin ba mutum ɗaya daga shiga cikin musulunci a dangin manzon Allah dan yana son musulunci, dukan sun shiga akan kabilanci ne dan su mulki. Yasa manzo idan da ƙara musu ƙarfi ya ce almulku lil Quraish, ba wanda zai mulki sai Quraishawa.
وخذ معه الشباب. ترى أبو طالب في ذاك الوقت عمره أكثر من 80 سنة، بل اليوم أنا أقرأ ابن هشام يقول عمره تجاوز 93 سنة.
Bayan yayi wannan warning ɗin, shekarun Abu Talib wasu sun ce shekararsa 85, wasu sun ce shekararsa 93. Ya sauko daga Ka'aba ya ebi matasan Bani Hashim ya sauka. Bayan yayi wani ya ce duk wanda ya taɓa manzon Allah gaba ɗaya za a goge ma Makka. To yau in na ce in aka taɓa Kirista gaba ɗaya za a sama za ta haɗe, sai a ce kun ji kafira ko kun ji arniya ko kun ji ba fa musulma ba ce. In na ce bahaushe ɗan gargajiya kar a taɓa min ɗan uwana ne, a ce kun ji kafira ko kun ji arniya ko. To ga manzan Allah waɗanda suka bashi kariya kiristoci ne. ‘Ya'yan Hausa, ku koma sa sunanku na gargajiya, ku yi zumunci da ‘yan uwanku kiristoci, ku yi zumunci da ‘yan uwanku na ‘yan gargajiya. Ni akan ina da wannan zumuncin akan mahaifina ya riƙe ‘yan uwansa ‘yan gargajiya. Yau albarkacin wannan zumuncin da mahaifina yi, mun haɗu da mu musulmin ko kuma da su musulmin, domin ba da ilimin da su suke da shi wanda suke kuncewa sihiri da tsibbace tsibbace da Fulani suka yi. Yau waɗanda suke kunce asirin Fulani Hausawa ne gagga gagga, muhaddacin Ƙur'ani da kuma Hausawa matsafa 'yan gargajiya. Ni da ku shege ka fasa Fulani. Hausawa, kusan darajar kanku, kusan mutuncin kanku, ƙabila ta fi addini. Sunana Kaltum Allan Bajitami.